Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, babi na 52. Ki yarda da ni, wallahi ko fuskar yarinyar nan ban taɓa gani ba, ni ke kaɗai ce zaɓina. Ban taɓa jin a cikin zuciyata ko na sakan in ƙara aure ba, wallahi ke kaɗai kawai kin ishe ni. Ke four in one ɗina ce. Ba zan iya ja da maganar Hajiya ba, shi ya sa na amince da wannan auren. Auren da zan yi ba zai taɓa rage ƙaunar da nake yi miki ba ko kuma darajarki, ke ɗin ta daban ce a cikin zuciyata Sarah. Wani irin natsuwa da daɗi kalamansa suka yi mata a cikin zuciya, sai dai still gabanta bai daina faɗuwa ba a duk sa'ar da ta tuno maganganun Hajiya lokacin da ta kira ta ɗazu a waya. "Assalamu alaikum Hajiya, ina kwana?" A matuƙar murtuke Hajiya ta soma magana. "Ba gaisuwarki na kira domin na amsa ba, na kira ne in yi miki gargaɗi da babbar murya. Ki kiyaye ni idan har kina son ci gaba da zama da ɗana. Idan shi kun shanye sa to ni na fi ƙarfin tsafin iyayenki wallahi. Kuma aure ne kamar an yi an gama tsakanin Ibrahim da Habbuba, insha Allah. Tsafin ku zai ƙare a kanku." "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri." Tun kamun Sara ta ƙarasa Hajiya ta yanke wayar bayan ta saki dogon tsaki. Sauke wayar Sara ta yi a kunne tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Aina'u, kin ga abin da kika jawo min ko? Aina'u, kin gani ko?" Taɓa ta Khalil ya yi ganin ta yi nisa a tunani. Firgigit ta kalle shi tare da faɗin, "Hajiya tana fushi da ni ko Happiness?" Girgiza kai Khalil ya yi tare da faɗin, "Kar ki saka komai a ranki Sara, komai zai wuce insha Allah. Ba na son kina tada min da hankalinki. Dubi yanda duk kika bi kika rame. Aina'u ta tarwatsa mana farin cikinmu." Happiness. Sara ta faɗi tana zubar da hawaye. "Ba ki ga yadda Allah ya yi da ita ba? Ai duk mugun mutumin da bai tuba Allah ba ya barin sa sai ya soma nuna masa ƙarshensa tun a duniya." Shiru Sara ta yi tare da sunkuyar da kai tana tunanin ta yadda za ta fara shaida masa Aina'u na ɗauke da cikinsa. "Mine, speak up, akwai abin da kike ɓoye min." Ɗagowa ta yi ta kalle sa tare da buɗe baki za ta yi magana, sai wani kukan ya kuma kubce mata. "Oh inna lillahi, please Sara ki yi magana." A hankali Sara ta ce, "Tana da ciki." Ya ce, "Wa?" Ya yi mata tambayar yana kallonta da mamaki, don bai san ko a kan wa take maganar ba. "Aina'u, Aina'u tana da ciki." Shiru ya yi na ɗan wasu sakanni kamin ya ce, "Wace ce Aina'u ma?" Ya faɗi don gaba ɗaya he is totally confused. "Aina'u ƙanwata, kuma cikin naka ne." Da wani irin mahaukacin tsawon da tun da suke ba ta taɓa jin irinsa ba ya ce, "What nonsense are talking about? Wannan wani irin magana da shirmen banza ne? Kar ki ƙara min wannan maganar mine. Ni? Allah ya tsare ni in haɗa jini da Aina'u. Sam ba cikina ba ne, ta tafi can ta nemo uban cikinta." Da idanu kawai Sara ke bin sa ba tare da ko tari ƙwaƙƙwara ba. Don ubanta ni za ta laƙa wa cikin da ke jikinta? Uban Aina'u shi ne ya yi silar zuwa na duniya. Khalil, you should please watch your tongue, ta faɗi da ɗan ɓacin rai a fuskarta. Ok, kin yarda cikina ne a jikinta kenan. Nan kawai na kwanta da ita ba cikin hayyacina ba sai ta ɗauko ciki ta laƙa mini. To ba zai yiwu ba wallahi. Ina ce kai medical doctor ne, kuma bugu da ƙari kana da babban asibiti mai ɗauke da ingantattun kayan aiki. Sai ka ɗauke ta ka je asibiti a yi DNA test ka gano shin cikin naka ne ko ba naka ba ne. Thank God. DNA test can be done during pregnancy. Tana gama faɗin haka ta buɗe motar ta fice. "Mine, mine, Sarah, Maman Twins." Haka ya dinga ƙwala mata kira amma ko waigowa ba ta yi ba bare ta saurare shi. Da ƙarfi ya buga sitiyarin motar tare da faɗin, "Damn it." Yana nan zaune a cikin motar ya hango Lami da Suhana suna ƙoƙarin buɗe gate. Buɗe murfin motar ya yi tare da ƙarisawa inda suke. Ya taimaka ya buɗe musu gate ɗin. "Idanuwanka kenan Abban Twins," Suhana ta faɗi tana dariya. Ɗan murmushi ya yi tare da faɗin, "Na shigo ai, ke ce dai ban gani ba. Ina ɗakin mama ina barci ina ga lokacin." "To ya gajiyar mu?" Faɗin Suhana. "Gajiya kam ta bi lafiya," ta faɗi. Gyaran murya Lami ta yi tare da faɗin, "Ɗana, ko za ka ɗan shigo daga ciki mu yi magana, don dama yanzu nake shirin neman ka a waya. Mama na ke son kai Aina'u asibiti, to kuma ina son yin wata magana da kai kamun tafiyar mu." Ɗan gaba Khalil ya yi gabansa na faɗuwa.
Don haka kawai ya ji a jikinsa magana za ta yi masa a kan cikin da Aina'un ke ɗauke da shi. Hanya ta nuna masa tare da faɗin, "Mu shiga ciki, Mamana da uncles ɗin su Sarah duk suna ciki." A hankali Khalil ya yi gaba yana tafiya kamar ƙwai ya fashe masa a ciki. Takalminsa ya cire sau ciki ya rage sai baƙar safar ƙafa, sannan ya yi sallama, kasancewar Lamin ta faɗa masa su Baba Lukman suna ciki. Daga ciki duk suka amsa tare da ba shi izinin shigowa. Bayan Khalil da Lami sun zauna, sai ɗakin ya yi tsit babu abin da kake ji sai ƙarar fanka. Sun ɗauki aƙalla mintuna 5 kamin Fasto Emmanuela Deborah Gabriel ta soma magana. "Zan fara magana da sunan Yesu Almasihu Mai Ceto. Ya Ubangijin Maɗaukakin Sarki, ina roƙonka tsari daga maƙiyi na bayyane da na ɓoye. Kai Ubangiji ne, ba zan daina yabonka ba, ni baiwarka ce. Rundunonin mugaye suna yaudara, masu rauni ne kawai za su iya kama su, saboda ba su da lafiya. Ka ba ni damar dawwama a gare shi." Gaba ɗaya su Baba Lukman su ma suka ce amin ganin ba addu'a ta yi mara kan gado ba. Sai ta kalli Khalil tare da faɗin, "Yarona, na san cewa yarinyata ta cutar da kai. Ni ba zan iya buɗe baki in ce ka yafe mata ba, amma zan iya ba ka haƙuri duk da na san akwai ciwo mai zafi a ƙirjinka. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ku duka har da mamanka, kuma mu gode. Mun gode sosai da soyayyar da kake nuna wa jikata Sarah. Sannan abu na biyu, ina mai baƙin cikin sanar da kai saduwa da kai da Aina'u sakamakon amfani da ta yi da sihiri ta samu ciki. Yanzu haka tana ɗauke da cikinka a jikinta." A mugun razane Khalil ya ɗago yana jujjuya kai, amma ya kasa motsa leɓɓansa, kuma yana son yin hakan. "Ban tari numfashinki ba Deborah, amma ta yaya? Shin kuna da hujjar da zai tabbatar da cikin da ke jikin Aina'u na Ibrahim ɗin ne?" Wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi Khalil ya saki wanda ya saka gaba ɗaya ɗakin suka kalle sa. Babu kuma abin da yake yi illa fifita da hular kansa. Ɗaga kafaɗa Fasto Emmanuela Deborah ta yi tare da faɗin, "Well, ai shi medical doctor ne, sai ya yi mata test ya gano hakan. Amma ba na ji an ce sai an haihu ake irin wannan gwajin ba?" Faɗin Nanne. Wannan karon Khalil ne ya yi maganar. "Nanne, ana yi idan cikin ya kai wata 2, ba dole sai ta haihu ba." "To alhamdulillahi, zaman me muke yi a nan, sai mu tafi asibitin ko?" "Hajiya, zuwanmu duka ba shi da wani amfani a yanzu, domin fitowar sakamakon zai iya ɗaukar kwanaki 7 zuwa 8. Yau ɗin sample ɗin kawai za a ɗauka." Khalil ya faɗi. "To babu damuwa, sai ku tafi da ita mahaifiyar yarinyar da kuma Lukman da Deborah. Idan sakamakon ya fito ma ji. Allah ya sa mu ji alkhairi." Da amin duk aka amsa sannan gaba ɗaya suka miƙe. Khalil ne ya soma fita daga ɗakin yana zufa. Yana isa ƙofar gida ya buɗe mota ya shiga tare da kullewa, ya haɗa kai da sitiyari yana faɗin, "Ya Allah, don son da kake wa mafificin halitta, ka taimaki bawanka ka sa wannan ciki da ke jikin yarinyar nan ba nawa ba ne." Yana gama faɗin haka Hajiya ta kuma faɗo masa a rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala'i, tashin hankali da masifa, ki yi kwanciyarki ki yi barci don Allah. Ya kuma faɗi yana mai kai wa sitiyari duka. Wayarsa ce ta soma ƙara. Firgigit ya ɗauko wayar yana kallon sikirin ɗin. Ganin Yaya Abdullahi ne ke kiran wayar ya yi saurin picking gabansa na faɗuwa. "Assalamu alaikum Yaya Abdullahi, ina wuni?" Daga ɗayan ɓangaren Yaya Abdallah ya ce, "Lafiya ƙalau Khalil, ya su Hajiya?" "Suna nan lafiya," Khalil ya amsa. Gyaran murya Yaya Abdullahi ya yi tare da faɗin, "Ibrahim, na so daga Maiduguri in dawo nan Kaduna domin in yi magana da kai fuska da fuska, amma sai na samu urgent call daga wajen aiki, shi ya sa na yanke hukuncin magana da kai ta waya kawai." "Ina jin ka Yaya Abdallah," Khalil ya faɗi with so much respect. "Khalil, don Allah ka bi Hajiya a hankali. Na fahimci ciwon da take ji a cikin zuciyarta. Ina baka wannan shawarar ne matsayin babba wanka kuma makwafin uba. Biyayyar da za ka yi mata a kan wannan auren shi ne kawai hanyar da za ka faranta mata kuma ka dawo da kima da mutuncin matarka a idanun Hajiya. Ka nuna mata kana son auren har zuciyarka, kar ka nuna wa yarinyar ita zaɓin Hajiya ce ba naka ba. Na sani, you don't have feeling for her, amma haka za ka daure, domin muddin ka soki auren, kamar kana ƙara cusa tsanar matarka ne a cikin zuciyar Hajiya. Ka nuna Hajiya you accept her Boba.
With all your heart. Idan so samu ne ka nuna mata zumuɗi a kan auren, Hajiya za ta yi farin cikin sosai. Kuma Khalil, ka rage nunawa kana matuƙar ƙaunar matarka a idanun Hajiya. Wannan zumuɗin, tashin hankali da ɗimaucewa duk ka rage, don su mata suna da wani abu a cikin kwanyarsu, idan abu nasu ne to abun nan ya so su su ɗaya kawai, kuma duk tsufan mace ba a raba ta da wannan kishin. You should try to control your unconditional love for your wife in front of your mother, Khalil, ina fatan ka fahimta. Gyaɗa kai Khalil yake yi kamar yana gaban Yaya Abdullahi tare da faɗin, "Na fahimta Yaya." And lastly, Khalil, yanzu za ka zama mijin mace biyu. You have never have the experience before. Allah ya yi masa rahama Alhaji, har ya koma ga Allah Hajiya ce kawai matarsa. Ni ban taɓa yi ba, Abdulhakim bai taɓa ba, Barista ma haka, don haka you have to be very very careful. Ita mace a kodayaushe so take a nuna mata ita ɗaya ta fi kowa a duniya. A kullum a riƙa appreciating ɗinta. So wannan shi ne aikinka. Kowaccensu ka nuna mata ita sarauniya ce. Amma fa ban ce ka soki ɗaya a wajen ɗaya ba, ko ka ɗauki maganar ɗaya ka kai wa ɗaya. Sam babu ruwana, don wallahi munafikin mata za ka zama. Ni dai abin da nake nuna maka shi ne, you try to create peace and harmony in your house. Kowacce ka ba ta haƙƙinta, kar ka yarda son da kake wa ɗaya a cikinsu ya rinjaye ka har ka shiga haƙƙin wata. Na san dole ne akwai wacce ka fi so, amma dai ka yi ƙoƙarin ɓoye ma ɗayar idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Khalil, wannan shi ne abin da na kira in faɗa maka. Allah ya sa ka fahimta. Khalil wani murmushin jin daɗi ya yi ganin wan nasa ya saka shi a hanya tare da faɗin, "Insha Allah zan yi duk shawarar da ka bani. Na gode sosai Yaya, Allah ya ƙara girma." "Amin. Na san Hajiya ta faɗa maka nan da kwana 14 za a ɗaura maka aure ko?" Faɗin Yaya Abdullahi. "I, ta faɗa min, ni ma kuma Yaya akwai abin da nake son faɗa maka." Khalil ya faɗi zuciyarsa na harbawa. "Ina jin ka Ibrahim." Ɗan shiru Khalil ya yi sannan ya soma ba shi labarin cikin da ke jikin Aina'u da kuma hukuncin da aka tsayar yanzu. Sai da Yaya Abdullahi ya gama salati sannan ya yi, "Hajiya ta san da wannan maganar?" "A'a, ban faɗa mata ba," faɗin Khalil. "Good, kar ka faɗa mata yanzu, hukuncin da kuka tsayar ya yi. Idan result ya fito ina son zama mutum na farko da za a faɗa wa sakamakon." "Insha Allah Yaya," faɗin Khalil. "Allah ya sa mu ji alkhairi, sai ka kira ni." Wani ɗan relief Khalil ya samu a cikin zuciyarsa. Zai danna namba ɗin Sara kenan ya hango ta cikin dogon hijab ta nufo motar. Cikin saurin tun kan ta ƙaraso ya buɗe mata gidan gaba. Tana shigowa ta rufe motar. Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ka yi haƙuri da abin da ya faru ɗazu. Haka nan na ji kawai raina ya ɓaci sosai." Hannunta ya riƙe tare da faɗin, "Ni ya kamata na baki haƙuri mine. Bai kamata na yi miki tsawa ba. Ruɗewa na yi. Amma don Allah ki yi haƙuri." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ya wuce. Na ji hukuncin da kuka yanke, ni ma hakan ya yi mini. Ga su can ma sun fito," faɗin Sara tana kallon gate ɗin gidan da Fasto Emanuela Deborah ke ƙoƙarin fitowa da mota. "Are you going to follow us?" Ya faɗi yana kallonta. Gyaɗa masa kai ta yi tare da faɗin, "Yes." Tada motar ya yi tare da yin reverse suka ɗau hanya. Su Fasto Emmanuel Deborah biye da su a baya. Ko da suka isa asibitin, Baba Lukman ne ya cicciɓo Aina'u kamar tsumma har cikin lab. Ba su jima ba aka gama duk abin da za a yi. Suna dawowa a kan hanya Na'ima ta kira Khalil tare da shaida masa sun gama komai. Sai da ya sauke Sara a gida sannan ya juya kan motar zuwa gida domin ɗauko su Na'imar. Lokacin da Khalil ya shiga side ɗinsa ba ƙaramin daɗi ya ji ba, domin an canza komai na gidan, har da su kicin. Kasancewar suna da yawa masu aikin shi ya sa nan da nan suka gama. Su Na'ima ko a fuska ba su nuna wa Khalil abin da Hajiya ta yi musu ba, sai dai ba su yarda suka koma suka yi mata sallama ba. Haka bayan Khalil ya dawo da su ba su faɗa wa Sara komai ba, sai ma koɗe gidan da suka yi ta yi. Bayan magariba Sara ta shirya tsaf domin komawa ɗakinta. Yayyinta gaba ɗaya da Suhana su ma sun shirya domin rakiyarta. Haka nan ne da Fasto Emanuela Deborah da Anty Grace, Anty Dalila da Anty Ruth. Na'ima ce ta kira Khalil ta ce masa ba sai ya zo ba. Fasto Emmanuel da 'yan uwanta a mota ɗaya, sai motar Baba Lukman kuma su Na'ima da Sara ne a ciki. Kuma Na'imar ce ke jan motar don ta iya mota. Tafiyar mintuna 20 ya kawo su ƙofar gate ɗin gidan su Khalil. Hon suka yi, mai gadi ya wangale gate, su kuma suka tura hancin motar ciki. Fasto Emmanuel na fitowa daga mota ta karewa gidan kallo cike da farin ciki tare da faɗin, Praise the Lord. Da ƙarfi su Aunty Ruth suka ce Hallelujah, sannan suka haɗa baki gaba ɗaya suka hau waƙar coci. Daga side ɗin Hajiya duk suna kallo kuma suna jin komai ta sama ita da su Anty Yagana. To masu saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.